أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bani daman zaunawa domin in yi ilƙa'itin waɗannan muhadarori masu taken كيف انتقلت الوضوء اليهودية الغاسلة للأرجل إلى الإسلام. Abin nufi, ƙaƙa aka yi, wace hanya aka bi alwalan Yahudanci ta wanke ƙafa ta zo zuwa ga addinin Musulunci, wanda na dinga samun saƙonni a cikin majmu'o'in da nake karatuttuka da keɓe. A nan na fi samun saƙonni da kiraye-kiraye da tambaya na ‘yan uwana akan son jin motsi game da waɗansu karatuttuka nawa. Amma wannan bahasin ya ɗan tsaya in yi ta ɗinsa domin mutum zai iya mamaki, duk da wanda ya saba sauraren bahasoshina ba zai yi mamaki ba akan irin wannan unwani ɗin ko wannan maganan da take haƙoron tabbatar da cewa alwala ta wanke kafa ta Yahudanci ce. Ya aka yi ta dawo addinin Musulunci, musulmi na wanke kafa alwala? Wanda zai ribanci wannan karatun shi ne wanda zai bi wa'innan halƙoƙi ɗin in Allah ya yarda, kuma da inayan Allah subhanahu wata'ala za ni tabbatar da haka a cikin mu'tabiran littafai na Ahlus sunna wal jama'a. Allah, ina tawassuli da hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Allah, ina kamun kafa da bargon da manzanka ya baiwa Imamu Ali ran da zai yi fijira yin rufa. Allah, ina kamun kafa da bargon da Annabi rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama ya lulluɓe kansa da Fatima da Hassan da Husaini ranan saukar innama yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatahira. Allah, ka rage mani wahalhalun wannan bahasi kuma ka yalwanta kirjina akan wannan sako. Kafin mu je ga shimfiɗoɗin da za mu yi ma wannan karatu, wanda na'am za ka ji shi yana da ban mamaki amma baya da mamaki, za mu ji yadda Usman bin Affan ya canza alwalan Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mu ji sirrin da ya sa musulman duniya da ƙarfin tsiya suka ƙirƙirƙira'o'i, suka yi ruwayoyi waɗanda ke nuna annabi ya wanke ƙafa, wanda alhali Abin da yake tabbace shine annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai taɓa wanke kafansa alwala ba, shafa yake yi, dan shine nasin Alqur'ani. Kuma a lokacin hukuma ɗin Abubakar ba a san wani abu da ake kira wankin kafa ba. A lokacin Umar bin Al-Khattab, musulman duniya ba su san wani abu da ake ce ma wanke kafa alwala ba, har sai da Usman bin Affan ya zo da wannan, wanda kuma an kwafo shi daga Yahudawa ne. To daga wannan lokaci ne malaman fada suka soma ƙirƙiran ruwayoyin wanke kafa da sauransu da abin da ya kama da wannan, wanda wannan bahasi faffada da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu kusa shi. Abin da za ni faɗawa sauran mutane shine, lasiyama ajubana waɗanda suke komawa min wara'il kawalis suna zagin wannan miskinin Ismail Garba, mu sani cewa a duniya na bahasi wanda yake da hujja baya zagi. A duniya na bahasi wanda yake da dalili da burhan yake ƙalubalantan abokin hamayyarsa ba da zagi ba. Lasiyama kuwa da yaya ba ta kashe ɗan kura. Wannan hanya mun san yadda take. Wannan hanya mun san yadda take. Tana ƙunshe da jarabawoyi, tana ƙunshe da bala'o'i. Hanya ce wadda tun daga na gabaninmu irin su Abu Zar al-Ghifari, irin su Hujr bin al-Udd al-Kindi, irin su Ammar bin Yasir, da jigajigan Shi'awa waɗanda sun haɗu da bala'o'i da musibu, kuma tun a wancan zamanin har ila yaumina haza ba a gaji da koyar da ƙoshi ba da zuban da jinin mabiya mazhaban Ahlul Baitin Nubuwa. A yau mu ne a cikin tsawon tarihi ake kashi kaman kajin biki, amma wannan ita ɗai ce gaskiya ƙwara ɗaya da ita ɗaya za mu iya yi, ko a ba mu mu rayu, ko ma a yanke shawaran cewa dole ajalinmu ya zo, bai dame mu ba. Muna bisa doron ƙasa ko muna ƙarƙashin ƙasa, abinda muke fata ga Allah, mu rayu saman ƙasa mu ƴan Shi'a ne. In mun samu kanmu a ƙarƙashin ƙasa ya zama mu ƴan Shi'a ne. In mun tashi a gaban Allah mu tashi a matsayin mu ƴan Shi'a ne. Wannan shine riban mu a duniyar mu, shine riban mu a ranar kiyama. Dan haka za mu ce ma masu zagi su shirya, ga wata sabuwa da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu tabbatar da alwalan wanke kafa alwalan Yahudanci ce. Amma za mu yi shimfiɗa, a wannan shimfiɗa ɗin za mu nuna yadda musulman duniya suka kallafa ma kansu saba ma 'yan Shi'a a aƙida, a mazhaba, duk yadda al'amari zai kaya sun ginu akan cewa sai sun saba muna. Don haka babu mamaki idan musulman duniya suka saba ma 'yan Shi'a akan nassi na Alƙur'ani na alwala da ke cewa a wanke kafa, amma ku musulmai mazhabobin da suke bi kwara huɗu gaba ɗaya suka yi ittifaqi, Allah yana cewa a shafi kafa, 'yan Shi'a suna shafan kafa, amma mazhabobin musuluncin da suke bi na a mazhabobin da suke bi na sunna kwara huɗu gaba ɗaya suka yi ittifaqi wanda ba su saba yi ba a irin mas'ala kamar haka, suka yi ittifaqi akan wanke kafa. Me yasa? Ina dalili? Zani ba da wa'insu 'yan misalsalai wa'inda za zama wa shimfida ta irin yadda sahabbai suka dinga wasa da addinin Allah. Zani ba da misalsalai ta irin yadda sahabbai suka dinga kuka akan an canza addinin Allah. Zani ba da misalsalai wanda yake nuna da gaske inda wa'in suka amshi addini ba wurin karɓansa ba ne. Za mu nuna yadda jigajigan sahabbai suka jahilci abubuwa da yawa na matsalolin addini ɗin nan. Bari mu ba da misali wanda zai zamowa ba abin mamaki ba ne a yau idan kaga Shi'a na shafan kafa, amma aksariyan musulmin duniya suna wanke kafa alwala.
Me yasa ahli sunna sun yi isirari akan dole ne a saba ma 'yan Shi'a? Wannan saba ma 'yan Shi'a ko abin da yake sunna ne, idan har wannan abin ya zama aiki ne da Shi'a suka shahara da shi, to maluman ahli sunna sun tafi akan dole a saba ma wannan abun. Bari mu ba da misali ga abin da a Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Dimishqi ya faɗa a littafinsa Kitabun Rahmatil fi Ikhtilafil A'imma, wai sunan littafin Rahama a cikin saɓanin al'umma, wanda an buga wani littafi a hamish ɗin mizani ɗin Sha'arani, a hamish ɗin almizani na Ash-Sha'rani. A wannan littafi ya duba juz'i na 1 shafi na 87, wanda ana akwai abun nan manta in faɗa wa masu saurare na irin da ɗabi'a na usulubin da'awa na iza hotuna. Wannan karatun yana da faɗi, idan na bi wannan usulubi to zai kawo kharaj gare ni ne da kuma masu saurare, amma inda abun ya kama tilas to za ni haska insha Allah. A wannan littafi na Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Dimishqi, a littafinsa mai suna Rahmatu fi Ikhtilaf al-A'imma, yake cewa as-sunna fil qabr at-tasdiq, abin da yake sunna a kabari in an yi mamaci ya mutu a mai jinaza a mai kabari, abin da a sunna baje kabari ake yi a mai kusurwa huɗu. Wa huwa aula, ya ce kuma yin haka shi yafi alar rajihi akan rijayi min mazhabi Shafi'i, a mazhaban Shafi'i. Wa qala Abu Hanifa wa Malik, amma da Abu Hanifa da Maliki wa Ahmad da Ahmad suka ce at-tasnimu aula, duk da cewa abin da yake sunna bashe kabari a mai kusurwa huɗu shine a sunna a bisa garin jayan mazhaban Shafi'i. Sai ya ce amma Abu Hanifa da Maliki da Ahmad bin Hanbal sun ce at-tasnimu aula. Mu kiyaye wannan hadari. Sunnar Annabi a bashe kabari a mai kusurwa huɗu a mazhaban Shafi'i, kuma wannan ita sunnan manzon Allah, kada ma ta zama mazhaban Shafi'i. Sai ce amma da Abu Hanifa da Maliku da Ahmad sun ce at-tasnimu aula, a mai tsololuwa kamar hudan doya shi yafi. Yace li'anna tasbiha, domin bashe kabari a bisa sunna yadda Annabi yayi, sara shi'aran li Shi'a, ya zamo taken yan Shi'a suke yi, dan haka mu ma dole mu saba musu. Mu kalli wannan bala'in da musiba. Mu kalli yadda maluman suka tabbatar da cewa jinaza abin da a sunna ga kabari a baje shi ga ai mai kamar hudan doya, baje shi ake yi a mai kusurwu huɗu, shine sunna. Amma suka ce tun da ƴan Shi'a ya sun zamo taken su ne suke mukaburra haka yadda Annabi ke yi, to su sun fasa ba sa so. Dan haka yanzu at-tasnimu aula, yi mai tozo shi yafi, in ji Abu Hanifa da Maliki da Ahmad. Hujja li'anna tasbiha sara shi'aran li Shi'a, domin yi mai bajin kabari ya zama take ne na 'yan Shi'a suke yi. Kaga yadda suke saba muna, zan ba da misalai da suke saba muna fi kulli saghiratin wa kabira, a cikin duk babban mas'ala da karama. Kaga a nan an bar sunnar Annabi dan ɗin 'yan Shi'a suna yi, to me tsammanin ka idan sun koma wanke kafa domin 'yan Shi'a suna shafan kafa, me tsammanin ka? Wannan maganar haka Ghazali da Mawarudi suka faɗa. Ghazali ya faɗi wannan da Mawarudi suka ce inna tasdih al-qubur huwa al-mashru', lalle baje kabari shine abin da shari'a ta zo da shi. Walakin lamma ja'alathu ar-rafida shi'aran lahum, amma sadda rafidawa 'yan Shi'a suka saka wannan shine taken su da sun yi kabari su baje shi, adalna anhu, sai muka karkace daga Shari'a kenan, muka karkace daga sunna, haka suke nufi. Adalna anhu, sai muka karkace daga wannan aiki, ila tasnimi, muka koma muna yi mai doro, muna yi mai tozo kamar hudan doya. Sai mawallafin Alhidaya min Alhanafiya yake cewa innal mashru'u, bayan da nan mun ji yadda maluman mazahib suka saba ma sunnan manzan Allah, kuma yau musulmin duniya sun bar wannan sunna, da masu kurin sunnan da waɗannan dukansu sun fada wannan hadari, sun daina yi makabarin, sun daina baje kabari, sun koma suna makabarin su tozo akan bid'a. Dan me? Kada su yi muwafaka da yan shi'a. Kaga babu mamaki dan wani ya wanke kafa sa alwala dan kare yi muwafaka da yan shi'a, ba mamaki. Amma asalin wanken kafa alwalan Yahudawa ne, kuma zan tabbatar da haka. Mawallafin Alhidaya min Alhanafiyya yake cewa innal mashru'a, lalle abin da ke shari'a, at-takhattum bil yamin, in za a sa zobe dama annabi yake sa zobe, domin sa zobe sunna ne. To abin da a shari'a ke sa zobe a dama, walakin sai dai lamma takhazathu rafida, da rafida wasu karki wannan sunnan annabi, domin yana daga alamar mumini, akwai ruwaya gummu sa zobe a hannun dama. Sai ya ce lokacin da rafidawa 'yan shi'a suka koma suna sa zobe a dama yadda annabi ke yi, adalna anhu, ja'alnahu fil yasar, mu sai mun ka saka shi a hagu. Mu kiyaye wannan bala'i. Ina so in shimfiɗa misali yadda ahli suna suke barin sunnan manzon Allah dan 'yan shi'a na aikata ta. Kaga zobe a hannun dama ake saka zobe, sun tabbatar kuma hakan shine shari'a, shine sunnan manzon Allah. Suka ce amma da rafidawa suka riki wannan aiki na saka zobe a hannun dama, mu sai mun ka maida shi a hannun hagu. Zamakhshari a Rabi'ul Abrar a juz'in shi na 4 shafin takarda na 40 na 24 ya ce yake cewa awwalu man ittakhadha at-takhattum bil yasar, farkon wanda ya fara sa zobe hannun hagu khilafa sunna dan saba ma sunnan manzon Allah, huwa Muawiyatu, shine Muawiya dan Abu Sufyan. Zamakhshari Rabiul Abrar na Zamakhshari juz'in shi na 4 shafin takarda na 24 ya tabbatar da cewa Muawiya ya fara kiran ahli sunna akan saba wa manzon Allah wajen sa zobe hannun hagu dan a saba ma 'yan shi'a. Yau ka kalli ahli sunna wal jama'a da malamansu da jahilansu duk gaba ɗaya, da yan bidi'an da waɗanda ke ganin su tsarkakakku ne ba bidi'a tare da su, duk sun koma yan bidi'a a wajen sa zobe, a hannun hagu suke saka zobe. Dan me? Sun bar sa zobe hannun dama dan kaɗai yan shi'a sun riki wannan sunnan manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dan a saba ma yan shi'a aka bar wannan. Kage yadda suke saba muna akan kowane babban magana da karama, to miye mamaki idan sun koma wanke kafa a alwala dan su saba mana a shafa. Wa'annan duk abin da ke gai nasoshi ne daga manzon Allah da ahli sunna suka bar wa'annan nasoshi dan su saba ma yan shi'a. Al-Hafiz Al-Iraqi yayi bayani akan yadda a inda ake jefo rawani idan an yi rawani. Akwai wani ɗan guntun rawani da aka ɗan jefowa wanda maluman shi'a suna kiransa al-khannaq. Wannan khannaq a gun maluman shi'a an so in za ka yi sallah ka warware wannan, domin za ku ga rawanin maluman shi'a baya da wani kyalle da ke faɗuwa akan kafaɗa. To amma in za ka yi sallah an so ka buɗe ki hannak sai ya faɗo akan kafaɗanka ka yi sallah. Wannan shine abin da fiqihun shi'a imamiyya ya tafiya kansa. To al-Hafiz al-Iraqi yake magana akan rawani, yake cewa akan jefo kyalle na rawani, dama ake jefo shi ko hagu. Yace fa hal mashru' irha'uhu min janib al-aysar, ya ce shin abin da yake tamba yake shari'a jeho hanak Wannan guntun kyallen sauran rawani jefo shi ta dama ake yi, kama huwa mu'taddun, kamar yadda aka saba, amul ayman, ko a hagu, li sharfihi, dan ɗaukakar sa. Sai ce lam ara ma yadullu ala ta'yin al ayman. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce ban ga abin da ya anyana cewa ana jefo guntun kyallen rawani, sauran kyallen rawani a hagu ba, ban gani ba, illa fi hadisin da'ifin, sai a wani hadisi da raunanannen hadisi inda Tabarani, gun Tabarani, wa bi taqdir subutihi, tare da tabbatar wannan hadisi, fala'allahu kana yurhiha min janib al-ayman, yana iya yiwa ma annabi dai yana jefo shi ne ta tsagin dama, ta tsagin hagu, a gane, summa yarudduha ila janib al-aysar, sannan yana jefo shi ta tsagin dama, sannan ya jefo shi, ya maido shi ta tsagin hagu, kama yaf'aluhu ba'dhum, kamar yadda sashe ke aikatawa. Sai ce illa, sai dai annahu, yin hakan, sara shi'aran lil imamiyya, ya zama taken yan shi'a imamiyya, fayanbaghi tajannubuhu li tarki tashabbuh bihim, ya kamata a daina jefo rawani ta tsagen a dama sannan a maido shi hagu, domin yin haka duk da shi ne shari'a, to ya zama taken 'yan shi'a imamiyya, in ji al-Hafiz al-Iraqi. Ya ce ya wajaba, ya kamata, afuwan, ya kamata, fayanbaghi, ya kamata, ta jannubuhu, nisantarsa, litarki tashabbuhu bihim, dan kada ai kama da 'yan shi'a imamiyya. Kaga yadda suke saba muna a matsala na addini wadda ko nasi ya tabbata, dukkanin ƙaramin matsala da babba, hatta da inda ake jefo kyallen rawani, sai da ahli suna suka saba mana, suka daina, suka dinga jefo shi ta hagu direct. Dan me? Dan su saba ma 'yan shi'a. Miye mamaki idan sun koma wanke kafa, duk da Alqur'ani haka ya faɗa, duk da sunna annabi haka ta tabbatar, amma suka ƙi dan 'yan shi'a na yi? Me abin mamaki haka? Akwai ruwayan da ko akwai abun da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin minhaju ɗinsa gun magana tashabbuhu bir rawafid, inda ke magana akan yin kama da rafidawa. Yake cewa wa min huna zahaba man zahaba min al-fuqaha'i, daga nan ne waɗanda suka tafi daga fuqaha masana ila tarkil ba'd al-mustahabbat, akan barin wasu abubuwa cikin mustahabbai ne, idza sara shi'aran lahum, in dai wannan abu ya zama taken yan shi'a ne. Ibn Taymiyyah ce to fuqaha sun tafi akan a bar wannan abin, a bar ma yan shi'a su, ko sunna ne. Na kuma fara kafa hujja akan haka. Fa innahu wa in lam yakun tarku wajiban lizalika, domin yadda maganan yake, in barin wannan ma bai zama wajibi bayan haka, lakin fi izhari zalika, sai dai bai a cikin bayyana haka, mushabahatan lahum, yayi kama, zai zama kana yin kama da yan shi'a. Fala yatamayyazu sunni min ar-rafidi. Ibn Taymiyyah ce a haka ba a gane sunni daga waye rafidi dan shi'a. Wal maslahatu tamyiz anhum, maslaha ta ararraba, a gane wanga dan shi'a ne, a gane wanga dan ahli sunna ne, li ajali hijranihim, dan a kaurace ma yan shi'a, wa mukhalafatin, dan a saba ma yan shi'a. In ji Ibn Taymiyyah, a azamu min al maslaha, yafi maslaha wancan bin doka Allah da annabi, yafi maslaha hazal mustahab, wannan mustahabbin ma yafi maslaha gare a bar wannan mustahabbi dan a saba ma yan shi'a, a dan a gane in an ganka da zobe dama a gane kai dan shi'a ne, a kaurace maka. In an ga kana alwala ka shafi kafa, a kaurace maka, dan dai a gane haka. In Ibn Taymiyyah, maslahan haka tafi a bar wannan abin, in Ibn Taymiyyah. Wanda Ibn Taymiyyah ya tabbatar hatta da rungume hannuwa a sallah bid'a ne, sakin hannuwa ne sunna. Yace amma tunda aikin rawafid ne fa, dan haka dai suka bashi. In na je ran da zan yi maganganu akan rungume hannuwa, zan kawo maganganu Ibn Taymiyyah ɗin nan inda ke tabbatar da cewa rungume hannuwa bid'a ne. Mu ɗauki misali akan yadda ahlus sunna wal jama'a Suke barin sunnan manzan Allah domin su saba ma 'yan Shi'a. Mu ɗau misali daga tasbihu Zahara. Tasbihu Zahara shine tasbihin da duk musulman duniya sun yadda ana yin sa bayan sallah, idan an sallame sallah a yi takabiri 34, a yi alhamdulillah 33, subhanallah 33. Hatta da wannan tasbihi din sai da ahli sunna suka saba ma sunnan manzan Allah a cikin sa. Yadda annabi ya bada shi Allahu akbar 34, amma da ƴan Shi'a suka riƙe Allahu akbar 34, sai su suka zare ɗaya, sai suka koma suna yin 33 uku. Zani bada misali bayan da wannan ya tisgo a cikin juz'i na farko na Bukhari a kitab zikir ba'da salati, muna iya ganin haka in ka koma a mujalladi na biyu, juz'i na 4, shafin takarda na 280. A wannan wuri a babu manaqib Ali bin Abi Talib, Buhari ya kawo wannan ruwaya inda ke cewa haddathana Muhammad ibn al-Bashar, haddathana Gundaru, haddathana Shu'batu an al-Hakam qala sami'tu ibn Abi Layla qala haddathana Ali anna Fatimah alayha salam shakkat ma talaqa min athari ar-raha فأتى النبي صلى الله عليه وسلم وعليه سبي فانطلقت فلم تجده فوجدت عائشة فأخبرتها، فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم عليه أخبرته عائشة بمجيء فاطمة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وعليه إلينا وقد أخذنا مضاجعنا، فذهبت لأقوم فقال على مكانكما، فقعد بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري وقال ألا أعلمكما خيرا مما سألتماني؟ إذا أخذتهما مضاجعكما تكبر 34 وتسبح 33 وتحمد 33 فهو خير لكما من الخادم. Wannan hadisi a taƙaice a nan aka samu salatu tasbihu zahara wanda ake yi bayan sallah. Akwai shi ake zikiru ba'da salati a Bukhari, wannan na kuma a manaqib Allah bi Talib ne ciro shi. Akwai shi inda Fatima Zahra salamu alaiha ta zo neman wadda za ta dinga mata hidima saboda aiki, reda tana ta yi mata taura kanta a hannuwanta. To sai ba samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda hadisin yake nufi, sai ta faɗa wa Aisha. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai Aisha ta bashi labarin cewa Fatima salamu alaiha ta zo ba ta same ka ba ya manzo Allah. Sai manzo Allah je gidan, da ya zo sun kwanta za su tashi, sai ce ku tsaya wurin ku. To da Annabi rahama ya zo gunsu sai ce ku tsaya in sanar da ku, ba kwa so in sanar da kuwa abubuwan da suka fi abin da kuka tambaye ni na wannan bawan da zai muku hidima? Sai ce duka riƙe makwancinku, tukabbira 34, ku ce Allahu akbar 33, wa tusabbiha 33, ku yi tasbihi 33, wa tahmida 33, ku yi tahmidi 33, fa huwa khairul lakum min khadimi, ya fi muku alkhairi daga hadimi. Kaga anan idan muka duba za mu ga Annabi rahama ya ba da wannan tasbihi ne na farko kabbara 34, na biyu kabbara tahmidi 33, na hudu tasbihi, na uku tasbihi 33. Kenan Annabi ya bada wannan wazifa ne 34 da 33 da 33 zuwa 100. Amma yau ahli sunna suna yin 33 uku. Me yasa? Saboda ya zama shi'arin lil rawafid. To idan sun saba muna har ajan tasbihi na bayan sallah wanda muke kira a fiqhun mu tasbihu zahara, dan wannan tasbihin da muke musulmin duniya ke bayan sallah, Annabi rahama ya bada wannan wazifan ne ga Ali alaihi salam da Fatima salamullahi alaihima. Amma a hakan din sai da sun ka cire kwara ɗaya. Wannan ruwayan har yau a Musnad Abi Dawud Tayalisi yayi wannan ruwaya a juz'in shi na a mujalladi na 1 shafin takarda na 58.
A shafin takarda na 58, Abu Dawud Tayalisi ya ruwaici wannan ruwaya wadda ke nuna Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka yake yin wannan me, haka yake gudanar da abuwan. A shafin takarda na 44, shafin takarda na 44, shafin takarda na 44, inda ya kawo wannan ruwaya shi ma ya ce: حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة قال أخبرنا حكم قال سمعت ابن أبي ليلى قال حدثنا علي بن أبي طالب أن فاطمة اشتكت ما تلقى من أثر الرحى في يدها. Inda yake cewa lalle Fadima ta kai ƙara abin da take samu na kanta ta reda ta abin gurza a hannunta. Sai Annabi rahama yake cewa ba za ku so ba in sanan da kuwa abin da yafi abin da kuka neme ni? To kabbir Allah 34 wa tusabbihan 33 wa tahmidahu 33 fa huwa khairul lakum min al-khadimi. In kuka koma kuma hadisi mai nomba 94 a cikin Musnad na Ibn Abi Dawud Tayalisi, Sulaiman bin Dawud bin al-Jarud, wanda ya wafati shekaran hijira na 204, za mu ga tasbihu zahara 100 ne Annabi ya ba da, kabbara 33, tahmidi 30, kabbara 34, tahmidi 33, tasbih 33. Amma ahli sunna suka cire guda, har yau ita ake yi. Bayan da muka ji yadda ahli sunna wal jama'a suka gutsure lazimin da manzan Allah ya ba musulmin duniya, suka cikin kabara 34 suka ɗebe ƙwara ɗaya suka ba al'umma wannan wazifa a karkace a birkice. Tabbace wannan yake a cikin Bukhari, wanda ke buƙata ya koma. Misali wanda ke nuna to idan hakan ya faru, hatta tasbihin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba da, sai da musulmi suka canza shi dan saba ma 'yan Shi'a, saboda mu ke kabbara 34 huɗu yadda Annabi ya ce, aka koma yin 33 uku dan a saba muna. Ya tura miye abin mamaki idan mun shafi kafa yadda Allah ya ce su ko sun wanke yadda Yahudawa ke yi? Miye abin mamaki? Mu koma a cikin Muslim, ina nufin a Jami'u Sahih na Muslim, a juz'i na 2, shafin takarda na 91, babu zikiri ba'da salati, babe na zikirin da ake bayan sallah. Idan 'yan Shi'a mun sallame sallah, ba mu ba, in Annabi ya sallame sallah yana yin kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 'Yan Shi'a suna yin wannan, wanda har ma aka ce wai in muka ce Allahu akbar na farko mu Abubakar muka zaga, in muka kuma ce Allahu akbar muna bacin Umar ne, Allahu akbar muna bacin Usman ne a kabbara ta uku. Ban taba ga yadda za a yi ba Allahu akbar ya zanzagi. Wasu suka ce ai ba haka suke nufi ba, wayannan kabbarori uku da kuka suna yi bayan sallah, ai cewa na suke hanal amin, hanal amin, hanal amin, abuwa wai hanal amin, hanal amin, hanal amin, wai Jibril ya yaudara, Jibril ya yaudara, wai haka ne shi ake faɗa. A'a, sunnar Annabi ce, amma an barta har masu kurin sunna sun daina wannan sunna din. Dan me? Ta zama shi'ar din yan Shi'a. Ina dalili? Gaya a cikin kitabu zikir ba'da salat, a cikin me? A cikin Muslim. Yace haddathana Zuhair bin Harb, haddathana Sufyan bin Uyaynata an Amr qala akhbarani bizalika Abu Ma'bad, thumma ankarahu ba'd an Ibn Abbas qala kunna na'rifu inqida as-salati, mun kasance muna gane karewa sallan manzala sallallahu alaihi wasallam bit takbiri da kabbarori. Mu ji wannan da wayannan kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nan muke gane Annabi ya ƙare sallah ba da assalamu alaikum ba. Mu kiyaye wannan a cikin Muslim. Yace حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي معبد مولى بن عباس أنه سمعه يخبر عن ابن عباس قال ما كنا نعرف انقضاء الصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه. Ba mu kasance muna gane Annabi ya ƙare sallah ba illa bit takbir, sai mun je yana kabbarori, yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qala Amru, sai Amru ya ce fa zakartu zalika li Abi Ma'badin, ni ambaci wanga ga Abi Ma'bad, fa ankarahu, yayi musu, wa qala, sace: "Alam uhaddiska bi hadha? Ashe ban baka labari da wannan ba?" Qala Amru: faqad wa qad akhbarani, shi ko lalle ya bani labari qabla zalika, kafin wannan. Kidan inkarin da idan ya bashi labarin hadisin ne, ko ma bai bashi ba, Muslim yayi ruwaya. Ya zo da ruwaya na uku, ya ce: حدثنا محمد بن الخاتم، أخبرنا محمد بن بكر، أخبرنا بن جريج، حول السند، قال: وحدثني إسحاق بن منصور، واللفظ له، لفظ إسحاق بن منصور ne. قال: أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا ابن جريج، أخبرني عمرو بن دينار أن أبا معبد مولى ابن عباس أخبره، lalle Abu Ma'abadin bararren bawan Ibn Abbasin ya bashi labari, anna rafa'a sauti bizikiri, daga sauti da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hina yansarifu nas, sadda mutane suka juya, minal maktuba, daga sallan wajibi, kana ya kasance ala ahadin nabi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa annahu qala, lalle ya ce, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa, kuntu a'lamu, na kasance ina sani, idan sarafu bi zalika, in sun juya daga sallah nikan sani da kabbara, idza sami'tuhu, in ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nan nake gane an ƙare sallah. Amma a yau ahli sunna sun bar ma 'yan shi'a wannan sunna. Ƙarshe ma da muke yi suka ce ai kabbarorin nan uku bacin sahabbai na muka yi. Ƙarshe ga suka ce a ha khana al-amin, khana al-amin, khana al-amin, wai haka muke fada in mun kare sallah, wai Jibril ya yaudara, Jibril ya yaudara, Jibril ya yaudara. Wasu suka ce a ba haka ba ne, ai in suka ce Allahu akbar ɗin nan na farko Abubakar suka ɓaci, in suka ce Allahu akbar na farko Umaru na suka ɓaci, in suka ce Allahu akbar na uku Usman suke zaga. To sai ni to wannan sunna ce da ahli sunna suka bari. Misalai nake badawa yadda ahli sunna suka saba muna fi kulli saghiratin wa kabira. To idan wannan sunnar yau ta mutu mutut, ba ta mutu ba ta sai ga 'yan shi'a. To ashe kuwa bai zan mamaki ba in mun shafi kafa alwala yadda Allah ya ce annabi yayi, su kuma sun wanke kafa, ba abin mamaki ba ne. Muna ga jerin abubuwan da ya tabbata gunsu amma ba su aikatawa. Idan na saki linzami akan bincike na wuraren da ahlus sunna wal jama'a suka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan su saba ma 'yan shi'a, to karatu na ban ma san halka na zani ma shi wanga bayanin ba. To amma dole mu zo da shi a matsayin shinhiɗa. Akwai shimfiɗuɗɗukan da za mu yi domin mu ɗora karatun da zai tabbatar da alwalan wanke kafa alwalan Yahudawa ce, kuma Usman bin Affan ya zo da ita. Yalla yana ga sirrin da Aisha take kiransa ba Yahudi. Wannan za mu je ya aka yi Banu Umayya suka zo ma al'umman nan da alwalai Yahudanci, a ina an ka samu ta, ya aka yi? Za ni farke laya da inayan Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya nufa da shiriya, wanda yake daga cikin waɗanda Allah ke cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda ke jin magana su mafi kyawun zancen. To in suka ji wannan dala'il da hujjoji daga littafan ahli sunna wal jama'a, za su tabbatar da cewa sun yi kasassaba, kuma da gaske Banu Umayya sun kai wani al'umma sun baro yadda suka zo musu da alwallai Yahudawa ta wanke kafa, suka raba su da alwallan da Allah ya saukar a cikin alƙur'aninsa, suka raba su da alƙur'ani, suka raba su da sunnan manzon Allah da ruwayoyi na bugi. Wannan takon farko nake yi. In za mu yi magana akan wannan yana da faɗi, za mu ga yadda suka saba a wajen kabbarorin jinaza. Annabi yana yin biyar, yana munafuki huɗu, suka koma suna yin huɗu huɗu a gawawwakinsu. Za mu ga jam'u baina sallatai ne. Muslim ya yi ruwayansa, Annabi rahama sallallahu alaihi yana yayi sallan azhar da la'asar a Madina ba ruwa ba iska, yayi sallan magriba da isha'i a Madina ba ruwa ba iska ba tsoro. Aka ce manzo Allah, me yasa ka haɗe azhar da la'asar? Me yasa ka haɗe magriba da isha'i ba tsoro ba ruwa ba iska? Ce ba na son in kawo ma al'umma na kunci ne.
Amma a yau 'yan Shi'a da yake yin ma da muke yi ya zama abin suka, ka ce mun ƙirƙiri bid'a addini ne, alhali wannan magana yana nan a cikin Muslim. Haɗa sallah biyu yana nan a cikin Muslim. In ka koma a babu jam'u baina sallataini fil hadar, babe na haɗa salloli biyu a gida, shafi na 151. Bari in ɗan yi khitam da shi wannan hadisi ɗin, shafi na 151, shafi na 151 a cikin ingantaccen littafi na Muslimu, ya zo da babu jam'u baina sallataini fil hadar a gida, wanda nawa bugu bugu ne na Darul Fikr. Yake cewa a wannan wuri gaya, ya ce haddathna Yahya bin Yahya qara'atu ala Malikin an Abi Zubair an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi az-zuhra wal 'asr jami'an wal maghrib wal isha jami'an fi ghairi khawfin wala safarin. Ruwayan ta farko tana cewa wata suke zuwa ga Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa Annabi rahmat sallallahu alaihi yayi azhar da la'asar haɗe, yayi magariba da isha'i haɗe, fi ghairi haufin wala safarin, ba ana cikin yaƙi ba, ba tsoro, wala safarin, ba ana cikin tafiya ba. Sai hayo Muslim ya zo da hadisi na biyu, ya ce hadathana Ahmad bin Yunusa wa Aun bin Salam jami'an an Zuhair qala bin Yunusa hadathana Zuhair hadathana Abu Zubair an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi الظهر والعصر جميعا بالمدينة في غير خوف ولا سفر. قال أبو زبير فسألت سعيدا لما فعل ذلك؟ قال سألت ابن عباس كما سألتني فقال أراد ألا يخرج أحدا من أمته. Da aka ba Zubairu wannan, Abu Zubairu wannan labarin, sai tambayi wanda ya faɗa mai, me yasa annabi ya haka? Sai ce ni ma na tambayi Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa mini annabi rahama ya ce musu kada ya kawo kunci ga wani a cikin al'umma dai. Kaga jam'u baina sallatai ne da ake sukan yan Shi'a da shi, tabbace yake a cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a, amma an bar shi dan yan Shi'a sun riƙe shi a kwanukan rayuwarsu dan a saba muna, aka bar sunnan manzon Allah. To idan an saba muna a haka, ina me mamaki a lokacin da kuma suka saba muna alwala, dan mun yi wa da Allah ya ce, su ko sun yi wa da Yahuda suka yi, me abin mamaki? Mu mun yi da Allah ya ce, su suna yi da Yahudawa suka ce, suka dabe akai wanke kafa, me abin mamaki? Saboda haka a gurguje a nan zan takaita shi wanga, sai mun haɗe da ku halka na biyu insha Allah. Kuma in Allah ya yarda, wanda ya biyo mu za mu tabbatar mai da dalilai akan wanke kafa alwala alwalan Yahudawa ne. Ina ƙara fada, ina kararawa. Saboda haka kuma ina faɗawa bukhasin zo ga darasi na su je su yi bincike. A kuma a shirye muke mu saurari naƙadi, ba alfahari nake ba, a shirye nake in fuskanci kowane iri abin da za a faɗa a kai. Na'am, amma na sani masu zage sada suka gaza a filin daga za su komo a baya, a jubana'u marasa hujja za su komo a baya suna zagin wannan miskinin Ismailu Garba. Amma wannan baya damun mu, kuma muna ma Allah godiya da Allah subhanahu wataala ya nuna mana sanda muka fara sa ahli sunna na taqiya, sadda muka fara kaiwa ahli sunna hari a cikin ummahatul kutub din kuma su kasa karewa. Godiya tabbata gare ka Allah subhanahu wataala, wannan ni'iman ka ne da baiwanka ne, kuma abin da aka tafi yafi wanda kuka ji yawa insha Allah. Sannan kuma muna ƙara faɗa, muna kararawa, wannan alwalan Yahudawa ce za mu tabbatar da ita, wanke kafa a cikin alwala insha Allah. Saboda haka waɗanda ke bahasi to su bismillah, ga mu za mu mun buɗe sabon babe da inayan Allah na bahasi ba na zagi ba. Na'am, na bahasi ba na zagi ba. A muna intiqadul ilmi mun yadda, amma wasu na muna intiqadul zati, wannan ruwansu. Wannan jirgin ƙasan da inayan Allah matukan yana shaidawa, ba abin da zai tsayar da shi. Yawa,